Abin sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa. Abin.
Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na al'adunmu. Masu kallo, kamar da kusan shirin al'adunmu shiri ne wanda kan kawo muku al'adu daban-daban, kama da kaɗe-kaɗen gargajiya, damben gargajiya, nau'in abincin gargajiya, wasannin gargajiya, har ma da sanya tufafi na gargajiya. Sunana Abubakar Adam Funtuwa, wanda nake jagorantar wannan shiri a kowane mako. Masu kallo, a yau ma na ƙara shigowa gidan dambe inda ake buga dambe, wanda yake abu ne wanda kasancewa al'ada ce ta Hausa da muka saba gaya muku. Masu kallo, kuma mazaje sun shirya a wannan gida kamar yadda kuke gani a bayana, kuma an fara buga dambe. Ganin kan cika ku da surutu kuma dan ganin ku ga me ke faruwa, masu kallo, kai tsaye bari in ja ku dan ganin ya dan manyan wata kaya suwa za a yi nasara akan su da kuma suwa za su yi nasara. Masu kallo, a yi kallo lafiya.
Damban gasa ya sha bamban da damban kasuwa. Wannan abin amfanin sa shi, idan aka bar filin aka gabaki ɗaya, wani ba zai tsaya idan ban ba, zai ta guje guje ne. Amma idan aka sa wannan abin, mutum ya san idan ya tsallaka shi sau uku ko kuma ya tsallaka shi sau ɗaya, za a yi minti uku uku, minti uku uku, za a yi shi sau uku, minti 9 za su yi suna dambe. Minti 9 za su yi suna dambe, minti uku uku sau uku. Idan ka tsallaka nan aka samu soja a kanka, idan aka je minti uku farko, aka je minti uku tsakiya, minti uku ƙarshe, ko ba a bige ka ba, ana da soja a kanka, an cire ka, an bige ka. Shi ne ƙa'idan damban. Kuma wannan damba da aka yi shi ne da dai farko an samu su ₦15,000 ne. To tsakani da Allah, shi ma mai gidan damban ya yi sponsoring da yawa, don ko kuɗin mai moto da ya bayar daga Kano zo zuwa nan ya kai kusan ₦35,000. Ga damban kuɗi kuma da za a yi guda uku, to sai ya rage musu ya da shi damban 10,000, shi ma ya yi ƙoƙari tunda yara ne. Ɗan da basira ka shigo ta baba ga wani ali ga ɗan da basira. Shigo dole ɗan da basira. Kowa dai ya ji ka'idan damban nan, za su yi minti uku uku, uku babu ceto. Duk wanda ya tsallaka wannan layin ba an cire su ba ne, za a ko ya farko ka fita saka sau ɗaya. Wanda ya buge yana da ₦7,000.
Ya.
Wanda aka buge yana da ₦3,000. Wanda ya buge yana da ₦7,000. Wanda aka buge yana da ₦3,000. Wanda ya buge
Dan naman tula shine mai gajeren wando.
Aka buge yana da ₦3,000. Duba wasu. Ba kai saka cece shi ba. Me ne kake cewa? Shawara ce aka ba da, kuma babu inda aka bi shawara. Ya ce wanda aka bige a wannan damben ya kamata a ba shi 4,000 ne, wanda ya bige ya ɗauki 6,000. Kuma dama duk neman abinci ne, ko ba gaskiya ba ne? Idan ba wani, wani ba zai yi ba. An ɗauki shawararsa, an yi amfani da ita. Ko an yi lahira sai an zo. Autan Ali ɗan Liti ya ce idan baka zo mai da result ba, a baka a baraba. Idan baka zo mai da result ba.
Zan yi magana.
Ɗaya mana lokaci. Duk wanda ya ƙara sa hannun shi haka, an bige shi. Don a nuna muku damben gasa an da yake, saboda gaba da ku za a yi. Wa'annan manyan za su ɗauke gaba, ku za a yi da ku. Kun yi minti 1 za ku shiga dambe. Kun koma dambe.
Ba taɓa ƙasa. Hannu ya aiki.
Ɗan daba tula Baba Barau Alhaji Yawo mai wake ya ce idan ka buge autan ɗan Ali, idan ka buge autan ɗan Ali, sai ne yaro na farko wanda za su ba kyauta.
Shagon Alin Bata Isa Ka kenan. Wannan shine mai dogon wando. Dan daban tula shine mai gajeren wando. Kuma ana buga damben kuɗi ne.
Ka dai ji, ka dai ji, ba su cikin dambe ne, akwai na tana ayi. Ta, a tsaya a biya da yan kallo ta.
Dan mata ɗau zafi.
Sai an zo, ko an yi lahira sai an zo. Autan Ali, autan Ali.
Dan mata ɗau zafi.
Ko an yi lahira sai an zo, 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 ko an yi lahira sai an zo. Ka zarge, ka ga ana da kan wani kai, duk wanda ya kan wanda ya shi. Ku ci gaba da ku ci cikin dambe, kuke cikin dambe, cikin dambe lokaci bai ba fa. Za ka da wani uzuri sai lokaci ya yi. Ko an yi lahira sai an zo. Yau da mu ake, gobe ba mu ba ne, wasu ne. Wa'annan nan da lokaci, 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 lokaci ya yi. Lokaci ya yi.
A yanzu haka an tafi hutun rabin lokaci na farko.
Idan kuka yi rataya, idan kuka yi rataya aka raba ku, duk wanda ya juya aka buge shi ba an buge shi a cikin dambe ne. Idan kuka yi rataya ko kuka fita da kanku ko aka raba ku, duk wanda ya juya aka buge shi, an buge shi, an wuce wurin cikin dambe ne. Ko an yi lahira sai an zo. Ko an yi lahira sai an zo. Wannan yaran da kake gani an kallo a taimake su, wallahi nan gaba kaɗan su ne da su za a yi. Kun yi minti 1 na dambe, saura minti 2. Kun yi minti 1 na dambe, saura minti 2.
Wannan farin layin da kake gani, duk wanda ya ketara shi a wannan damben, alamun za a nasara akan shi kenan.
Ko na kallo ne, ni ba zan ba ku kuɗi ba. Ba haka kuke damben nan ba, na ga damben ku ya fi kala nawa. Ta, ko dai an yi lahira dole sai an je, kowa ya buge kowa. Kowa ya buge kowa. Ta, ta, autan Ali kada wankin hula ya kai mu dare.
Autan Ali shi ne mai dogon wando, kuma sun yi minti 2. Minti 2 ba wanda ya buge wani.
Minti 2 a banza, matasa masu ƙarfi a jiki wanda kuke lokaci minti 2, Allah ya kiyaye.
Kowa na tsoron kowa.
Ka san damben gasa akwai wuya, ba rabo ba tsaki. Minti 3 kana dambe ba ƙaramin abu ba ne. Ba ba wannan minti 3 da kasu yi ta a banza. An ba su buga ba za ka ƙara musu kwan 30 kafin su ne minti 3 ƙarshe ta ko da an ƙara ina siyasi. Ta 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 ta.
Autan Ali zai faɗi.
Kaji shagon dula Alhaji Haruna ɗan ƙasa ya yi fariya, ya ce gwanin shi ba ya faɗuwa. Ta minti 3 ƙarshe. Ta ƙaƙara ba goyin ba kashi dan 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 dan. Ta da ku dan ban ƙarshe, kowa ina sai an zo a tsaya a biya. Idan Allah ya taimake ku sai ku samu abin da ya fi yafi. Ta kaka fita, kaka fita, da ya kaza ta kowa ya je muna gani Allah ni ne wanda ya so da kan ta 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 wani mora ka gyara shagon baban sanin kurin da shagon baban ta a duba mana layi dai ta yau wannan dan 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 yau wannan ɗan da bature ya buɗe wuta, ɗan da bature ya buɗe wuta, ɗan da bature ya buɗe wuta, Ali shi ma kama da wuta, ya sa bido, ya sa bido, kuma kai ka san da wuya. Kai, kai. Cikin dambe, cikin dambe, cikin dambe, cikin dambe, ta, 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 dam, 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 dam. Allah ya taimake ku za ku riƙa duro. Allah ya taimake ku za ku riƙa duro. Allah ya taimake ku za ku riƙa duro. An yi minti 1.5 da dambe. Ta, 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 kowa kula da abin da yake yi. Wallahi ka zo an yaro, wallahi su yi dambe. A cikin manyan yan damben nan ba kowa zai iya minti 9 yana dambe ba wallahi. Wallahi ba kowa zai iya minti ɗai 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 har tara ba wallahi yana dambe. A cuce ne shi. Wani wani ka tara abin ka minti 1.5 ya rage mutu. Haka da ka gyara. Da Allah ka daura da Allah. Sai na shago ba da sana'a. Gyara kai. Hada da ba. A duba mana layi, a duba mana layi. Wait, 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 da kai, kai, da. Wanda wannan fita tura aka yi. Ku dawo cikin dambe za ku, kuna cikin dambe, kuna cikin dambe. Kuna cikin dambe. Saura saƙon 30. Ba a turawa, ba a turawa. Ita gaskiya ta zo. Idan gaskiya ta zo, ni ko za a zage ni sai na gaya. Na yadda ƙarya ne. In gaskiya ta zo ko za ta zagen sai na gaya.
Wannan yaron ni na ɗauko shi daga Kano, ba ka fi ni son shi ba. Arziki ya kawo shi ya samu. Amma an ga dan na zo da shi ba zan yi gaskiya ba, shi ne adalci na rayuwa. ‘Yan kallo, don Allah don Allah kuma za su zagaya a taimaka musu ne. A arewa don Allah ku fitar da kunya ku taimaki yaro na. Na tuba, na tuba, na tuba, na tuba, na tuba, na tuba cewa mamu da gobe wannan a taimaki yaro na gabaki ɗaya. Na tuba. A zagaya da su su duka huɗu.
Bahagon Sanin Kurna kenan daga ɓangaren arewa, shagon Bahagon ɗan Kanawa daga ɓangaren kudu shine mai gajeren wando.
Wannan damben da aka yi ɗan daba tura ga kuɗin su. Autar Ali ɗan daba tura ga da su ba musu. Damben da ya faɗi ba sai ka ba su 5,000 5,000. Ko ba ki ba 5,000 5,000 ko ba ki.
Shagon Bahagon Sanin Kurna daga ɓangaren arewa shine mai dogon wando. Shagon Bahagon ɗan Kanawa shine daga ɓangaren kudu daga gajeren wando.
Ɓangaren Maraba. Wallahi dan za a biya mutane. Kai! Kai!
Dan manta ɗau zafi. Shagon Bahagon ɗan Kanawa, Bahagon Sanin Kurna. Shagon Bahagon ɗan Kanawa shine mai gajeren wando. Shagon Bahagon Sanin Kurna da dogon wando da
An yi minti 2 na dambe, wannan damben za a faɗi, za a mutu. Akwai mutuwa amma irin ta dambe. Za a faɗi. Duk da ne, duk da ne, duk da ne. Sanin aiki rage wahala.
Bahagon ɗan kanawa zai faɗi. Shagon bahagon ɗan kanawa ya kai shagon sanin kurna. Ya suma. Ya suma kamar da kuke gani mai kallo. Masu kallo kamar da kuke gani. Dan mai ya ɗau zafi. Shagon bahagon ɗan kanawa kenan. Ya buge bahagon shanun kurna wanda ake ƙoƙarin shawo shi. Bahagon shanun kurna kenan. An buge bahagon shanun kurna. Kamar da kuke gani gidan ya kaure.
Ya jalal jalal wal ikram ya razzaq al qudu al malik ar-rahman al majid Allah sarki. Sama da dama sani mai ƙarfi. Sama da dama sani mai ƙarfi. Na gode maka Idris ɓamɓarewa dambe. Na gode ma Idris ɓamɓarewa dambe sannu ban 'yan solo. Kai ni ba ni rena 'yan solo na Ali Baban Musa. Sannan ba ni rena 'yan solo binni da ƙauye na Abu Baban Musa. Dan 'yan solo na Ali su kafa mota ta hawa.
Alƙanin Bello kenan mai gajeren wando ko in ce mara hula da kuma shagon Aleka mai hula daga ɓangaren kudu, yayin da Alƙanin Bello mai baƙin wando ya fito daga ɓangaren Jamus, kuma za a buga damben gasa ne. Na 'yan kallo na kowane ɓangare suna tafawa. Alƙanin Bello ya durƙusa
Wannan damban aka mai ƙarfi ga shi ba rabo. Wannan da ya akwai kwata, akwai kwaci. Wannan damban an yi shi a Kano a cikin damban moto a matsayin kwata final. Ga shi kuma za a nuna tashi a garin Maraba. Allah sa mu lafiya kuma mu tashi lafiya. Mu ba fitina ta kawo mu ba. Ba fitina ta kawo mu ba, saboda san damban da mutanen Maraba suke yi shi sa muka zo. In fitina ne wani ma an ce ya zo nan wurin ba zai zo ba. Idan fitina ne ka sani ba ka san wani ba, ko ba haka ba ne? Idan muka ga dama, idan ka ƙara ganin mu kai fitina da mu, ba fitina ta kawo ba. An fitina ta kawo mun fi kan ya zama duk san yadda ake yi. Yanda kake nan Kaduna, mu ba an Kaduna ne, ba wani alayi da za ka mana. Dan ba neman abinci ne, ya zama kasuwanci. Wannan damban za a yi shi ne ₦60,000. Idan ka haɗa duk oda, idan ka haɗa duka damban da aka yi da kuɗin moto da komai da komai, an kashe kuɗi ya kai wajen 140,000 ko da 30. Kaga shi ma ya yi ƙoƙari. A hura musu dambe. Ta tsautsayi karaya, Ubangiji Allah ka kare, amma faɗuwa idan ɗan kallo suka zo, Ubangiji Allah ka kawo ta. Duk mai so ya kyautata mai ɗan kallo, ɗan kallo ku kyautata mai. Duk mai so ya muzanta musu, ɗan kallo ku muzanta mai. Zama ba wasa ba a cikin ba, zama ba wasa a cikin dambe kuke ba, a cikin dambe kuke ba. Wannan damben ba shi ne dai bakin fama ba, kamar a bakin daga ka fito ba. Ɗan kallon Maraba ba garori ba ne, sun san shaida. Ɗan kallon Maraba ba garori ba ne, sun san shaida. Sun san dambe, sun san wannan dambe ne, sun san wannan ƙarya ne. Sun sani, sun san damben shagon alaƙa, sun san damben alaƙa Bello. Sun kalla ba ɗaya ba ba biyu ba. A shekara a duba layi da a duba sai suka ba da.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani cewa lokaci ya kawo jiki, ala tilas a nan za mu naɗe namu ina mu tashi a wannan gida na dambe. Amma sati mai zuwa za mu ci gaba kawo muku wannan damben kamar da kuka gani cewa ba a gama damben ba, har yanzu ana dambe a baya. Masu kallo, a tare mu a sati na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku wannan damben. A madadin abokan aiki da zartan yan damben da kuka gani da kuma ni mai shirya in gabatar a koda shi, Abubakar Adam Funtuwa ke cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu, mu ƙara haɗewa da ku, mu kasance lafiya.